Za mu kunna. Kowa abin da ya na cikin kwamfuta, inda ka aje a lokacin darasi mun faɗa ma a ina za ka yi saving, ko kuma duk abin da zan faɗa a nan wajen mun riga mun yi, mun sa a cikin kwamfuta, ka karanta ko ka gani inda kai saving ɗinka a cikin kwamfutoci guda biyu ɗin nan, ɗaya wanda muka ba wa mata, ɗaya kuma na maza. Ka tabbatar kowanne naka yake ciki, ka tabbatar ka cire, ka yi printing ka cire. Wannan shine karatu na ƙarshe. Da farko za mu kunna kwamfutan mu. Kwamfuta zai kawo, za mu jona. Za mu cire a kwamfuta printer. Wannan printan ana kiransa da suna, gashi kamfanin HP, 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 LaserJet, LaserJet, LaserJet P2015, P2015, LaserJet P2015. Akwai HP wanda za a ce inkjet, wanda ake zuba ruwa, irin printer mu na da da muke amfani da shi, wanda ake zuba ruwa. Muna da kuma LaserJet. Wannan gashi nan wanda ake zuba masa ruwa, wanda ake zuba masa ruwa yanzu ba ink, wanda ake zuba masa ink a yi amfani da shi, sunansa inkjet. Shi ma HP ne, sunan kamfaninsa HP, amma mai inkjet, inkjet. Sannan yana yin photocopy. Za ka ɗaura abu ka yi photostat, za ka sake buga abu ka cire. Amma printer da yanzu za mu yi amfani da shi, LaserJet, LaserJet, LaserJet. Menene LaserJet? Printer da yake da bai da ruwa, ba a zuba masa ruwa, sai dai a ce za a sa masa gari. Akwai toner, wannan cartridge a ciki akwai garinsa da ake kira toner. Wannan shi ake cewa LaserJet, kuma black ne. Yanzu wannan baki ne kadai, babu colour. Baki ne kadai, babu colour. Za mu cire abinmu da baki ba tare da colour ba. Ko da ka yi abu mai kala, tunda wannan bai da kala, zai cire maka baki da fari kawai. Ga inda za ka sa takarda wanda za ka cire, inda za ka saka takardan da za ka cire, za ka ajiye takarda a nan. Muna da takarda kala-kala. Muna akwai A4 wanda shi muke amfani da shi a yawancin aikin da muke yi, takardan da ake kiransa A4, A4. Akwai A3 wanda ya fi wannan girma, akwai A3, akwai A5, kala-kala. Za ka ɗauki takarda gashi ka sa shi a nan wajen. Sannan za ka danna spring nashi haka, za ka rufe shi. Yanzu gashi mun rufe. Nan ma gidan takarda ne. Akwai inda nan wajen an sa drawer sa na sa takarda, nan 1, nan 2. Yanzu za mu yi amfani da wajen sa takarda na farko. Gashi nan takarda A4, za ka sa shi ya zauna haka. Sannan bayan ka kunna kwamfuta, gashi mun kunna kwamfuta ya kawo, za mu ɗauki taka kan USB. A baya akwai wajen jonawa, ga wajen sa USB. Ran nan mun nuna muku a darasin USB kansa ɗaya na printer da za ka sa babba, gashi nan kansa ɗaya kuma za ka sa a jikin kwamfuta. Bayan ka sa shi a jikin wuta, ka kunna printer, gashi nan ka sa USB sa, ka sa a jikin kwamfuta. Yanzu daga zaran mun kunna printer, shikenan Printan a kwamfuta zai fahimci cewa an jona masa printer.
Ya za a yi kamar wannan magana? Ya.
Yanzu za mu kunna printer. Ga wajen kunnawan shi, diri ne mana. Ga wajen kunnawansa, za ku ga cewa kamar yadda muka faɗa muku, on da off, on da off. Muka ce duk lokacin da ka kalli 1, 1 kunnawa, 0 kuma kashewa. Yanzu in nai haka, na riga na kashe. In nai haka, na kunna. Yanzu printer zai fara aiki, zai dinga nuna wuta a nan wajen, zai dinga nuna wuta, alamun cewa gashi nan an kunna printer. Yanzu bayan na saka kwamfuta, printer na riga na kunna, na juya, me zan yi? Zan shiga cikin My Computer. Zan shiga cikin My Computer. A ina kake saving ɗin abu? In dai ka bi ka'idan da muka faɗa a cikin document, za ka ga inda aka rubuta document. Kana zuwa kana danna kan computer, computer kana buɗewa, inda aka rubuta gashi nan a nan wajen libraries. A ƙarƙashin libraries akwai document, akwai music, akwai pictures, akwai video. To gashi nan document, ina danna sau ɗaya, gashi duk wanda ya riga ya yi bi ka'ida, ya yi saving ɗin sunansa a nan wajen, gashi nan sunaye ga su nan a jere: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, suna guda takwas. Gashi na farko ya fara da F, Fatima Abubakar. In ka zo kan me za ka yi? Za ka yi double click. Ka zo kan sunanka, ka yi double click, ya buɗe maka haka. Yana buɗewa haka, mun riga mun faɗa ma a takardar Duniyar Madannai, sai ka yi Control P, Control P, Control P, zai kama wajen printer. Gashi nan a nan wajen ya ce mana HP LaserJet P2015. Wannan shine sunan printer mu. Idan printer da yawa ne, zan iya zaɓa nan, amma yanzu guda ɗaya ne. Gashi nan ya rubuta ma LaserJet P2015, shine kawai. Sai in zo in yi me a nan wajen? A nan wajen zan zo sai in ce akwai abubuwa da yawa nan wajen, all, all. In dai na ce all, takardan ko sun kai 1000 zai cire min gaba ɗaya. In na ga dama sai in zo in yi clicking a nan, ce current page, current page, current page, pejin yanzu, pejin nan kaɗai nake so na cire na yanzu. Nan kuma fa pages, ni zan zaɓa, zan ce peji na uku, huɗu, peji na kaza da na kaza da na kaza, duk ni zan sa. Idan ka ce all, takardan gaba ɗaya zai cire. In ka ce current, takarda guda ɗaya na yanzu, pejin yanzu. In ka ce page, kai za ka zaɓa.
Nan kuma me ya ce ma? Number of copies, number of copies. Ka ce copy guda nawa kake so ka cire? Zan iya cewa copy 10, sai in cire min ƙwaya 10. A'a, copy biyar nake so. A'a, 20 nake so. Duk abin da na sa shi zai cire min. Idan na rubuta 20 a nan, zai cire min ƙwaya 20. Sauran abubuwan nan saiti da yawa ne, yanzu ba ma buƙata, sai wanda za su yi karatun kwamfuta na gaba za mu koya musu. Yanzu kaɗai abin da za ka cire menene? Ka zo, bari mu duba. Duk wanda ya yi takarda da yawa, idan ka yi shirme da yawa, gwargwadon yadda ka yi shirmen, gwargwadon yadda makin naka zai kasance. Yanzu gashi peji guda biyu ne, peji guda biyu. Ina so in cire ɗaya fa, sai in zo nan in yi clicking. Misali, in na tabbatar manunin rubutuna yana nan, sai in ce Control P, sai ya zo nan. In ba na so in yi Control P kuma, zan shiga cikin nan office button, sai in zo in ce menene inda aka rubuta print, gashi nan print, print, sai in zo sai in danna, ya kawo min nan wajen. Yanzu za mu cire. Yanzu mun ce all, ya cire min takarda biyu duka, all. Shikenan. Copy ba guda nawa ne a nan? Kawai one copy ɗaya. Sai in ce OK. Na ce ya cire all kuma copy ɗaya. Yanzu na yi OK. Yanzu printer zai fara aiki. Idan printer akwai ƙura, ba zai cire maka ba har sai tayan sannan ana kiransa fika. Matukar akwai ƙura a jikinsa, akwai datti-datti, zai ja ya ja, amma ba zai cire ba, sai ya haƙura. Idan ka sa, sai ka sake me? Sai ka sake danna button. Idan ka sa ya ƙi lokacin da kai wannan, ka sake sa takarda ko ya ƙare, za ka sake danna button nan sau ɗaya. Yanzu ka sake bashi umarni, ka gyara, yanzu ya cire. Yanzu gashi ya ja, saboda yanzu ba datti a jikin fikan wanda yake ɗaukan takarda. In akwai datti ba zai cire ba. Gashi yanzu takarda guda biyu ya cire mana. Gashi nan. Da a ce printan akwai colour, wannan duk zai nuna a kala, nan zai sa kala. Amma yanzu menene? Printan babu colour a jiki, printan ba colour, don haka ya cire mana a bakinsa. In mai colour ne, zai cire inda ka sa colour, zai cire colour. Inda ba colour, zai bari haka. Muka ce farkon abin da za ka yi, da farko me za ka yi? Za ka shiga cikin kwamfuta, ka yi double click. Idan ka zo nan akwai libraries, ga shi rubuce libraries. A ƙarƙashin libraries akwai document, document, sai ka danna. Gashi nan zai baka sunanka. Duk sunan da ka zo ka yi double click a kai, zai buɗe. Idan ya buɗe, in kana so ka yi printing, sai ka danna office button, office button, sai ka zo, kana zuwa ga wajen print, print, sai ka bi arrow nan, sai ka zo ka ɗauki na farko. Na farko akwai guda uku: print, quick print, print preview. Sai in ce print, sai ya kawo ni nan wajen. Idan kuma kana son shortcut, kawai in ka yi Control P, Control P, direct zai kawo ka nan wajen. Muka ce ga sunan printer mu, HP LaserJet 2015. Nan ya ce ma all, takardan ko nawa ne a rubuce ka cire. Nan fa current, takarda guda ɗaya da nake kai. Nan kuma kai za ka zaba. Yanzu za mu bari a all. Nan fa copy nawa kake so? Muka ce copy ɗaɗɗaya. Gashi yanzu ya cire ɗaɗɗaya. In ka gama, sai ka zo ka ce OK, sai ka cire. Wannan wanda a kwamfutan da mata suka rubuta. Za mu ɗaura kwamfuta ɗaya, shi ma mu ga abin da yake cikinsa. Shi ma za mu kunna.
Kafin nan, kana so ka yi testing ɗin printer, za ka iya danna wannan sau ɗaya kawai, sai cire ma testing, ya duba shin yana yi ko kuma rubutun yana da kyau, shin garin da aka zuba, ma'ana toner cikin, ya zauna mai kyau, duk za ka gwada. Ka danna wannan sau ɗaya. Misali, in kana so ka gwada printer, gashi nan zai cire min test page. Shi ma wannan za mu zo, ina za ka zo? Muka ce kan kwamfuta. Kwamfuta, za ka yi double click a kan kwamfuta. Za mu zo kan kwamfuta, ka yi double click, sai ka bar shi. Sai ka zo kan ina, gashi na a ƙarƙashin library akwai mai document. Document, sai in danna a cikin document. A cikin document in ka zo kana ja kana duba, gashi nan, sai ka duba ina abin da ka rubuta. Idan babu sunanka a nan, da kwamfutan nan ma za su yi aiki ko ba shi ba? Shi ne ko ba shi ba? In ka ga babu sunanka, to ba ka yi ba, sai ka tashi ka bari, sai ka san inda ka je ka aje. Duk wanda ya duba ba sunan shi, to sai ka, shikenan, ƙarshen marking naka kenan abin da ka yi a cikin nan. Gashi ban ga sunaye ba, sai sunan mutum uku ne ko huɗu na gani. Za ka je ka nemi sunanka. Wannan duk abubuwa na ne, bari in na ɗauke su, in babu sunanka sai ka tashi. Gashi na farko za mu zaɓa mu gani. Ka yi double click ya buɗe maka. Shi ma gashi nan babu abin da yake a rubuce a jiki, sai kawai Usman Ahmad class 7. Sai ka cire abin da ka sani, sai a yi ma marking a jiki. Za ka yi Control P, Control P. Idan ka yi Control P, za ka zaɓi printer. Bari mu zaɓa don saboda kana shiga ya zama nan gaba za ka dinga kallonsa. Gashi nan LaserJet 2015, nan wajen all, nan wajen haka za ka bar sa, sai ka ce OK kawai. Gashi ya cire mana takardar testing, ya ce sunan printer HP LaserJet 2015 series printer. Ga hoton printer, gashi duk bayanansa ya riga ya rubuta ma a ciki.
Mun manta ba mu sa masa wannan ba. Gashi shi kuma abin da ya yi ko abin da ya rubuta. A tashi, maza su zo su fara cirewa. Duk wanda ya san akwai abin da ya yi a cikin nan ya rubuta, ya zo ya cire. Ka kashe na wannan ɗin.
Ka sha da.
Ina wani wanda ya yi? Na ka ne.
Kai, Usman, me ya cire wa? Kai. Kai Adam, ga nan ma.
Kai, baka danna ba ne wai?
Ina wanda ka cire? Eh? Ka tura? Ka ce ka tura ba? Ka tura kuma ya ƙi fita? To ka bar wajen. Ina wani? Akwai wani ko babu a maza wanda suka yi? Akwai ko babu? Babu ba? Tashin babu. Wa ya buɗe nan wajen? Kai ka buɗe nan ba? Ba sunanka ba ne wannan? Ba kai ka buɗe ba kuma? Na adin lezina. Na adin lezina la lezi.
Lezuru kungna.
A?
Lezin.
Ba wani ba na maza wanda suka yi ba? Duk wanda ya sa akwai sunansa ya zo ya cire.
Za ki cire. Mai magana kun gama. To zana da ya skin.
Kowa ya gama ba? Kowa ya hada ya bashi ya marking da wannan.